Sarkin da shi yayi raina.
Alwahda Afirka TV.
Sai salatu kan ma'aikina.
Alwahda Afirka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka, a wani sabon shiri mai albarka. A yau dai dan Allah muna son mu kawo muku maganin infection, ko mu ce toilet infection, ko kuma kamar yadda ake faɗa da Hausa a ce sanyin mara ko kuma sanyi. Kasancewa muna da sanyi iri daban-daban, akwai sanyin ƙashi, akwai sanyi mai riƙe numfashi, akwai kuma sanyi wato na mara, akwai kuma sanyi da yake da alaƙa da pneumonia. To a wannan bidiyo za mu yi magana ne akan sanyin mara. Wato ita sanyin mara ita ake kira infection, ko da yake in an ce infection yana nufin kwayan cuta ne, to amma dai nan mun fi kiranta da wato toilet infection. Cuta ne da yana cikin ayari, ko kuma mu ce cuta ne da yake communicable disease, ko kuma mu ce sexual transmitted disease. Cuta ne da ake iya kamuwa da ita ta hanyar saduwa. Haka kuma sanyi ko kuma in ce infection cuta ne da ake iya kamuwa da ita ta hanyar wato amfani da public toilet, wato toilet ɗin kowa da kowa, toilet ɗin da jama'a suke amfani da shi, ba toilet ɗin da mutum ya taƙaitu yana amfani da shi shi kaɗai ko kuma wani makamancin haka nan ba. To ana kamuwa da cutar nan ta wa'innan hanyoyi, ta ko dai public toilet ko kuma wato ta abin da ya shafi sexual wato intercourse, ta hanyar jima'i tsakanin na mace da namiji. Kuma cutar infection yana daga cikin cututtuka da suke addama mutane, musamman mu mutanen Afirka. Ko ba komai, wani lokaci saboda ƙarancin tsafta da kuma matsalan tattalin arziki da ba kowa yake iya mallakan wato toilet ɗin shi na ƙashin kansa ba, da kuma abin da ya shafi tsafta, wato wuraren da ake kewayawa babu tsafta, wanda yana daga cikin abubuwa da yake sa nan da nan cutan yake yaɗuwa, kuma waɗanda suke kamuwa da cutan suke ƙara yawa. Sannan kuma abin da ya shafi saduwa tsakanin miji da mace shi ma yana taimakawa, musamman idan mutum bai takaitu, mace bata takaitu da mijinta ba, ko namiji bai takaitu da iyalinsa ba. Idan ya zama na zinace zinace ya yi yawa, to cikin sauƙi wannan cutan ke ƙara yaɗuwa a cikin al'umma, wanda ko ba komai mun sani a musulunci zina haram ne, kuma tana jawo bala'o'i gaba da yawan gaske. Muna fatan Allah ya tsare mu gabaki ɗaya, ya kare mu daga irin wa'annan laifuka. To a taƙaice, kafin mu gaya muku wannan magani mai sauƙin haɗawa na toilet infection, yana da muhimmanci mu yi bayani akan irin illoli da ita wannan wato cutan take haifarwa ma wanda ya kamu da ita. Kamar misali, wannan cutan tana hana haihuwa ga namiji, tana kashe masa wato maniyinsa mai rai, ya zama cewa yana da mani amma bai da rai, kuma tana kawo ƙarancin mani, ma'ana maniyin shi ya karanta, ko kuma ya zama watery, wato ya zama kamar ruwa-ruwa, ta tsinki, ba ta da ma kwayan halitta. Har wayo takan fitar ma mutum ƙwararraji, musamman namiji, tana fitar mai da ƙwararraji a gabansa, wanda zai kai ga har gabansa ma ya kamar zai yanke. In ma ba a yi sa'a ba, idan ba kula da magani ba, yana iya yanke masa gaba. Wannan na daga cikin illoli da wannan cuta take haifarwa. Har wayo ga namiji, tana sa shi ya riƙa jin zafi a lokacin fitsari, kuma tana ɗauke masa sha'awa, ya ji baya iya sha'awa, baya sha'awan iyalinsa, balle ma har ya biya mata buƙata. To illolin da yana da yawa, dole ne mu takaitu da ɗan kaɗan, ƙila a wasu bidiyoyin ko kuma bidiyon mu da mun faɗi wasu. Akwai kuma irin makamancin wannan illan da take ma ya mace, wato ɗiya mace kenan. Daga cikin illolin shi ma yakan sanya wato ƙurarraji su riƙa fesowa a gabanta, wani lokaci su yi manya-manya yadda ka san kaluluwa. Wani lokaci yana sa ƙaiƙayin gaba ga na mace, ta yadda ƙila koda tana cikin jama'a za ta ji wato gabanta na ƙaiƙayi. Daga cikin illolin da kuma alamomin shine yana sa warin farji da fitan ruwa mai wari daga farji.
Ma yana daga cikin alamomi da kuma illolin da infection ke yi. Yana hana mace haihuwa, ko kuma in ta ɗauki ciki, ciki ya zube, yana sanya zuban ciki kuma yana hana haihuwa. Sannan ma wata in ta haihu yana tsinke ruwan nono. Ka gani mace ta haihu amma ba nono, babu ruwan nono da zai gina jiki, sai ta ga nononta ya bambanta da sauran 'ya'ya mata wajen irin ruwan da yake ba jariri. Yakan haddasa ma shi kanshi jariri illa. Kai wani lokaci tun a ciki yake haddasa ma jariri illa, ya fito da ido yana ciwo da illoli dai da yawa wanda ba zai yiwu a wannan takaitaccen bidiyo mu maku bayanin shi ba. Saboda haka toilet infection wato abu ne mai muhimmanci mu ɗauki matakai guda biyu a kansa. Matakin farko shine prevention, wato mu kare kawo kanmu daga kamuwa da shi. Mataki na biyu shine idan kana da wannan cuta, to ka yi ƙoƙari ka tashi tsaye, kar kai kasala ko kai ƙasa a gwiwa wajen neman magani. Kafin mu ci gaba da muku wani bayanin, kamar yadda muka saba a wannan channel mai albarka, muna roƙon arzikin ku da ku duba ƙasan wannan bidiyo, za ku ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. Ku danna mana wannan alaman subscribe, sannan za ku ga alaman ƙararrawa, shi ma ku danna all, saboda wannan zai ba ku dama muna sanya sabon bidiyo a sanar da ku. Idan ba ku danna mana subscribe ba, muna iya yin bidiyo mai amfani, bidiyo ne ilmantarwa ba tare da kun samu ba. Saboda haka idan ba ku danna mana subscribe ba, ku danna mana subscribe. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A kai tsaye bari mu je bayani akan matakin prevention. Babban prevention, wato kariya daga kamuwa da wannan cutan, shine a kada mu yi saduwan aure ga waɗanda ba iyalanmu ba. In kuma ta kai ga an yi din, wanda mun sani kaɗan haramun ne, amma yanzu muna magana ne a matakin kare lafiya, to kar mu sadu da mace ba tare da kariya ba, ba tare ba mun yi using wani abu da zai kare mu daga karuwan abin nan ba, kamar irin wato safa da ake sawa a wajen saduwa na saduwan aure. Saboda haka dole mu sanya wani abu na kariya, ba ya zama skin to skin ba, ba tare wa ma'ana mu yi saduwan ba wani abu da muka sa ba. Wannan shine mataki na farko. Mu tsaya ga iyalinmu, mata ta tsaya mijinta, miji ya tsaya matan shi. In kuma ka kasa, duk da cewa in ka je can za ka iya kayi laifi ne, to ka tabbatar da kayi amfani da condom. Wannan shine wato mataki na kariya na farko. Na biyu, idan ka san cewa baka irin wayannan biye-biyen matan, ke ma kin san baki biye-biyen matan, mijinki ma bai, kai ma matanka ba ta yi, to mu kula da wuraren da muke zagayawa muna biyan buƙata, wato wuraren toilet ɗinmu, wurin zagayawa yana da muhimmanci mu tsaftace shi, mu tabbatar da kowane lokaci yana cikin tsafta, muna wankewa, muna sa mai ruwa, muna sa wato sinadarin da yake kashe ƙwayoyi na cuta. Idan ya zama toilet ba tsafta, ko da mun kiyaye kanmu da zina, har wa yau ba mu abin nan. Mata da suke yawo wajen biki, wanda ta yi dole a samu biyan buƙata inda ana zuwa wajen biki, to mu kula da inda muke yin toilet. In ma akwai wani abin da za mu wanke wurin kafin mu kai ga yin fitsari ko bayan gida, to mu tabbatar da mun wanke kafin mu, saboda ba mu san wanda ya zo ya yi wannan ya biya bukatarsa a wurin ba. In yana ɗauke da cuta, za mu iya kamuwa da shi. Wannan shine mataki na kariya dangane da wannan cuta. To idan muna da cutan already, mutum ya kamu da cuta, kuma gashi mun faɗi illolin: yana ɗauke sha'awa kwata-kwata, yana sa bushewan farji, yana sa ƙwararraji su fito, kai yakan kai ga ya hana na mace haihuwa, yana hana namiji haihuwa, yana sa ƙwararraji su riƙa fito masa ba a gaba kurun ba, a duk wani ɓangarori na jikinsa. To idan mun kamu da wannan cutan da irin wa'annan illoli da suke, me ya kamata mu yi? To magani a nan shine, bari mu faɗi magani mai sauƙi. Magungunan na da yawa, akwai bidiyoyin da muka yi mun faɗi wasu magunguna, amma yanzu a wannan bidiyon za mu faɗa muku magani ne mai sauƙi. Na farko, a nemi waken suya gwargwado, kila ana iya cewa ko rabin mudu ko kuma gwangwani biyu ko uku. Sai a nemi garin habatu sauda, shi ma ko gwangwani biyu ko uku. Sai a ne wannan abubuwan guda biyu, waken suya da garin habatu sauda, sai a nemi wani magani wanda ana samun shi a Islamic medicine store, wato wuraren da ake sai da magunguna na musulunci ko magungunan na gargajiya. Ka ce kana son kustul Hindu. Idan ka samu kustul Hindu, Za ka hada da wa'innan garin maganin guda biyu da na ambata, wato ko in ce garin da na ambata, wato waken suya da hulba da kusur hindu, a hada su guri guda ya zama gari. To bayan an nemi wa'annan abubuwa guda uku da muka ambata, to sai a samu albasa da tafarnuwa. Su kuma za a dafa su ne su zama ruwan zafi. Da zafin shi sai a hada da wancan garin da aka hada na hulba da kusdul hindu da abin da ya shafi wato waken suya, sai a riƙa dafawa ana sha. Ba kunu za a yi ba, dafawa za a riƙa yi ana sha. Idan ana sha, da izinin Allah kwayan cutan infection da yake na ciki to zai warke. To sai kuma wanda yake fesowa a gaba, kamar yana sa ki warin farji ko ƙwararraje ko ƙaiƙayin gaba, to a soya zaitun, a nemi tafarnuwa a soya shi da zaitun, sai ki riƙa inserting ɗin shi, ki riƙa sa a gaban ki. Da izinin Allah wannan ƙwararrajin da suke fitowa za su mutu nan da nan, kuma za a samu waraka da izinin Allah ba tare da ɓata lokaci. Muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Abin da ba gane ba, kuna iya mana tambaya. In kun mana kun ga ba an samu ku da sauri ba, ta yi uzuri ne, sai ku ƙara tuna mana. Da izinin Allah za mu amsa tambayoyinku, kuma gwargwado abin da Allah ya fahimtar da mu da kuke neman ƙarin bayani za mu maku. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. Ku sharing wannan bidiyo saboda wasu su gani su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya.